أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin, 3 ga watan 7, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 15 ga watan 1, shekara ta 2023 miladiya. 15 ga watan 1, shekara ta 2024 miladiya. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu faɗa. Insha Allah za mu tashi makama ta 20 da wato biyu, karatu na 25 a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Al-maqamatu saniyatu wal 20 al-furatiyya. Maqama ta 22, abubuwan da suka gudana sun gudana cikin wurin da ake ce ma al-Furat, wata korama ta cikin Kufa. To sai ya jingina wannan makama zuwa ga wannan wurin. Abin da yasa ake ambato mafiya makama makama, saboda galibi Larabawa idan za su yi ilka'in zancen suna yi ne tsaye. To sai a kama ambato wurin tsayi na kaza, wurin tsayi na ɗaya, wurin tsayi na biyu. So sai aka jingina ga makamin maganar. Hakal Harisu ibn Hammamin, Harisu dan Hammam yayi hikaya. Kala ya ce awaitu, na tattara, ila siqil furati, zuwa ga fadandamu waɗanda yake suna samun shayarwa na daga ƙoramar Furatu, ko kuma ana shashe su daga riyoji waɗanda yake su ko suna samun ruwa daga waccan ƙoramar. Duk dai wanda aka fassara. To na tattara zuwa wannan wurin fi ba'd, cikin sashin alfatarati, zangon hutu, lokacin da ake cikin hutu. Galibi akwai waɗanda yake idan sun samu hutu suna zuwa jan yawon buɗe ido. To irin wannan lokaci da aka samu wannan dama ana cikin hutu, to sai Alharis ibn Hammam ya ce to bari in je irin inda yake fanadnamu, wurare masu ban shawa ko masu daɗin zama. Falaqitu, sai Allah ya sani haɗu da kuttaban marubuta biha, cikin wannan wurin. Abara'a, waɗanda yake su ne mafi fasaha, min banil furati, daga 'ya'yan Furatu. 'Ya'yan Furatu wato wasu na mutane guda biyar waɗanda aka sani da fasaha. Akwai Ahmad cikinsu, ana ce mai Abul Abbas, shine babba. Akwai Aliyu, ana ce mai Abul Hasan. Akwai Ja'far, ana ce mai Abu Abdullahi. Akwai Ibrahim, ana ce mai Abu Isa. Babansu shine Muhammad ibn Musa ibn Husayn ibn al-Furat. To waɗannan mutane da ni haɗu da su marubuta su ne mahi fasaha daga waɗancan su Ahmad wanda aka san da fasaha. Wa a'zaba, sannan mafi tsarkin akhlaqan ɗabi'u, min al-ma'i, daga ruwa al-furati masu daɗi waɗanda attatacce. Idan ka dibi irin ruwa na gora yanzu, za ka cewa duk wani datti ko wani iri na an ɗebe daga cikinsu. Idan ka dibi ruwan tafki ko kuma na gulabe da sauransu, za ka suna tare da dattinsu, sai an bari sun kwanta. To haka yadda ka san kana dibin waɗannan ruwa zabban shawa, waɗannan kuma cikin datti, to haka za a iya ganin mutum mai kyawun halaye da wanda bai da kyawun halaye. Sai dai su masu hankali suna dibawa, da sun gane ka suna hukunci a kanka. Duk wata illa da gare ka ta ɗabi'a mara kyau, to da yadda ka san misalin da tina ga waɗancan ruwan. To don shi ya siffanta su ce a azaba, su ne mafi tsarki a halakan ga ɗabi'u, min alma'i, daga ruwa alfurati masu daɗi, tsaftatacci kenan. Fa adaftu bihim, sai ni lizimce su, su waɗannan mutane, litahaddu bihim, saboda tsarkin ɗabi'unsu, la li zahabihim, ba don zinarin su ba, ba don kuɗin su ba. Shi alama ta gwada kuma wadata na, suna da ilimi sannan kuma suna da wadata. Amma yayi zamantakewa da su saboda ilimin su da halayen su kyawawa, ba don abin hannunsu ba. Wa kasartuhum, sannan na shiga cikin adadin su, na yawaita su, li adabihim, saboda adabin su, ilimin su, la li ma'adibihim, ba don kabukan su ba, abincin su da ake ci, ga nau'ukan abinci daban-daban. Fajalastu, sai ni yi zamantakewa da adraba, mutane waɗanda yake sun yi kama da Ƙaƙa ibn Shaurin, Ƙaƙa ɗan Shauru, mutum na mai daɗin zamantakewa. Minhum, su ne su, min bayaniyata. Jalastu adraba Ƙaƙa ibn Shaurin minhum, ay wa hum wa huwa hum, shi ne su, shi waɗanda mutanen da yake sun yi tamkacece ne, al-abrab al-amsal, mutum na mai daɗin zama. Wani mawaƙi na cewa wa kuntu jalisa Qaqa ibn Shaurin wala yashqa bi Qaqa in jalisu bahu kusinni in nataqu bi khairin wa inda sharri mitraqun abusu. Na kasance na yi zamantakewa da Ƙaƙa'u ɗan Shauru, ya ce to abokin zama bashi rashin arziki in yana tare da Ƙaƙa'u. Ya kama da al-Imam Shatibi da ya ce wa khairu jalis la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Mahi alkhairin aboki shine littafin Allah. Ne duk lokacin da kake karanta shi, to zaka ƙara gwaninta shi ne, zai ƙara kyawu gare ka, zai ƙara daɗi.
Kullu mukarrarin mamlul illa alquran. Duk abin da ake yi yau ayi yau gobe zaka rena shi in ba Qur'ani na ba, zaka waye gari ka gaji da shi. To ya ce bahukus sin, mutum na wanda yake mai yawan dariya ta haƙura, yana sakin haƙura, mutum na mai murmushi. Duk yadda mutum yake da alkhairuka, in bai da murmushi da darawa, to zaka ji zaka kyamaci mu'amala da shi. To ya ce in nataqu bi khairin, idan mutane suka yi huruci da alkhairi, yanzu yanzu kana gani yana jin daɗi. Amma wa inda sharri mitraqun abusu, da an ɗauko labarin da bashi da kyau zaka ga ya gimce, bai jin daɗin labarin nan, sawa'un yayi muku magana ko bai muku magana ba. Alhaji Ibrahim na da wannan. In an ɗauko labari mai kyawu, Allah ya albarkace shi da wannan, yanzu zaka ji. Amma dai in an ɗauko abin da bai da daɗi, to ko bai yi magana ba, zai alama zaka gani yana da wannan, bai son labarin da bai da daɗi. Yace to wa wasaltu bihim, kaga ya kama da ƙaƙa'u kenan. Wa wasaltu bihim, don haka sai ni sadu da su ilal kauri, zuwa ga daɗuwa, ba'dal hauri, bayan raguwa. Akwai waɗanda yake da ka haɗu da su sai ka ƙaru. Kuma prof da ya zauna yanzu yanzu kana amfana. Da ya zauna duk ya buɗe baki, lalle sai zo ma da abin da lalle mai hankali mai ilimi bai musun abin da ilimi na. Kamar zancen da an kai cewa tsami daga tsamiya, to ko da hankali ka auna za ka ga cewa shine daidai. Ya yi a ce yami, lemun tsamiya ya lemun yami. To kaga duk an ka zauna za ka kama samun wasu abubuwa waɗanda suna da amfani. Ba'da al-hauri, bayan raguwa. To akwai waɗanda yake da ka sadu da su, to za a sadu ilal kauri, zuwa ga daɗuwa, kana samun ƙaruwa. Az-ziyada ba'da al-hauri, bayan raguwa. Akwai lokacin da idan ka tsaya, ba dole sai abin da kake da shi ya ragu kan ragu ba. Abin da addai ka samu, idan baka same shi ba ka ragu. To don hakan ga ba yana nufin bayan abubuwa na tauyewa da gare shi ba, da ya haɗu da su sai sun ci gaba da ƙaruwa. A'a, a inda yake da ba don irin su ba da bai ɗaga ba. To idan ko bai ɗaga ba, shi ya ragu. Hatta innahum, har sai da aka kai haƙiƙa su ashrakuni, sun yi tarayya da ni, sun mai san ɗan gida, fil marta'i, cikin makiyaya. Idan za a je kasuwa da ni za a je, idan za a je gona da ni za a je, wal marba'i, haka gida in an dawo. Kaga ya haɗu da mutanen da yake suna da daɗin zama kenan, tunda har an waye gari suna fita da shi kuma ana dawowa da shi. Wa ahalluni, sun saukar da ni mahalla bagirin al'anmulati, kan yatsu, kan farce, min al-isba'i, na farce. In ka diba kan farce, al'unmula sama take. To don haka koyo shi sama sama su kai ne, ba su mai san baya, balantana in kyamace su. Wattakhaduni, kuma sun riƙe ni ibna unsihim, dan ɗebe musu kewa, indal wilayati wal azli, gun sarauta da kuma lokacin jida daga sarauta. Wai lokacin da suke cikin wani wuri inda suke madaukaka da kuma inda yake su ba madaukaka na ba. Akwai lokacin da in kana gidanka kai ba saraki kake, babba kake, kana sarauta kenan fil wilaya. Kuma da ka daga in ka je, misali ciyaman in ya kai ziyara inda gwamna, kaga ai ƙarami na can. Amma in yana nan kansiloli na kewaye da shi, shi ko ya kuma babba nan. To wa hakaza fil wilayati wal azli, cikin kowane hali da yake nufi. Wa khazina sirrihim, kuma suka mai san mai tsaro mai taskanci asirin su, fil jiddi, cikin gaskiya, wal hazli, ko bananci. Duk zancen da za su yi, in ma gaskiyar ta za a faɗa, sun ɗauki abin nan zan iya kiyaye musu alfarma dai. Idan ba a ta za a kama yi da wasanni da sauransu, kuma za su ɗauki ni mai kiyayewa, ina tsare musu shi. Fattafaqa, sai aka yi daidai, an da ya dace an nudibu, an kiraye su, su waɗannan manyan mutanen, fi ba'd, cikin sashen al'auqati, lokuta, an kiraye su listiqra'i, domin bibiyar mazari'in rusdaqati, wuraren da ake kiyo na wuraren nishaɗi da hutawa, in gonaki waɗanda ake iya noman rani, sai a ce ana son a jewaya bayan gari a kire su, saboda akwai ɗan harajin da hukuma ka ansa. To don haka su je su gani da zakar da aka fitarwa, sauran su je su ɗan zagaya su gani ƙaƙa. Fakataru, sai suka zaɓi jariyatan, jirganya, halikata shiyati, mai tsananin baƙin launinta. Tahsabuha, zaka zace ta jamidatan, sandararra, amma wahiya tamuru, tana shuɗewa, marra, irin shuɗewa ashabi, giragizai. To suka zaɓe ta minal jawari, daga cikin jirage, almunsha'ati, abin ɗaukakawa da hilahili. Wato cikin jiragen ruwa sai suka zaɓi jirganyen ruwa wadda adda baƙin launi. Watan sabu, sannan jirganyen nan tana kwalala, tana tafiya, tana jan jiki, fil hababi, cikin kunha inda ruwa ka taguwa, jirganya ta taji da faɗi, kal hubabi, da kasa macijiya. Summa da'auni, sannan suka kiraye ni ilal murafaqati, suka ce to ya kamata yin abuce su. Ka kenan fil marta'i wal marba'i, gida da kasuwa ko ina ana zama da shi kenan. Suka ce ya kamata ya je ya taka musu. Falabbaitu, fa sai ni karɓa ba bilisani, da halshen almuwafaqati, dacewa, ko dole ina son a hita da ni. Ana tare da Alhaji, sai cewa ne ina passport ɗinka, kawo shi, ina son ka taka min England ko ina son ka taka min Saudiya, ko ba cikin karawa kai ba.
To irin wannan sai suka ce ma abin ga Al-Haris ibn Hammam ana yana sai ya ce falabbaitu bi lisanil muwafaqati. Falamma tawarrakna, lokacin da muka dale, muka au alwarak kamar ka tattaru, amma yana nufin lokacin da muka zauni cikin alal zauna alal madiyati akan wannan taguwa. Ya siffanta jirganyan ruwa da taguwa adda hama'i wadda abba kirin jirganyan ruwa ta kirin take launinta. Wa tabaddanna, muka ciki cikin alwaliyata a gwada yan ƙari farko bayani almashi ta alal ma'i shiga za ta kai gare jirganya almashiyata mai tafiya alal ma'i bisa ga ruwa, muka shiga cikin ta mun ka zauna. Alfaina, sai muka samu shekhan wani tsoho, sahaƙu tsaffin sirbalin riga, tsohuwar riga ta tabbata alaihi bisa gare shi biha cikin wannan jirganya, wasibbun ga rawani balin tsoho. Fa'afatil jama'atu, jama'ar da annan sai suka kyamaci mahdarahu halartuwa ne. Za ka shiga jirgi kuma ka shiga cikin wato nan economy ka hau, ba kowace irin halitta sai ka gani ba. Bahilla ce ya sai da shanu ne ya shiga jirgi, za kuna maka dole ku tare yare. Eh, wani ya yi aiki ne, don haka ga kowane irin kala za ka ganin wani bai da gani, ka san kyauta an ka biya mai da. Eh, tuwahi ne na gurin bai biya maka, bai da su. To amma kuma haka za ka yi haƙuri, inda zauna nan za ka zauna don jirgin haya na. Amma in kana son ka shiga, ka je can first class ko kuma ka samu jirgin ka na kanka, private jet. Yace sai muka samu mai tsahin tuwahi da tsohon rawani cikin jirgin yagga. Fa'afatil jama'atu, jama'ar da auren sai suka kyamaci mahdarahu halartuwa ne. Wa afa afil urfi irfanahu wa annafat, kuma ta yi caccu Allah wadda rai ga man ahdarahu, wanda ya halarto da wannan mutum ya sanya cikin jirgi, wai wa kawo shi cikin wannan jirgi saboda jama'a ta mai alfarma. Wa hammat, sun kama ya nuhi bi ibrazihi, fitar da shi za a yi min safinati daga jirgin nan, laula ma saba ba don abin da ya dawo ilaiha zuwa ga jirgin nan min sakinati na natsuwa ba. An riga an shiga an tashi, to ko da kaga mutum ana sama kana hissai na dole kaga sai dai aka mata tasbihi, iko ya kuma ga mai shi. To don hakan ga an shiga jirgin ruwa, don hakan ga ba dun natsuwar da an kai ba, sun yi himma, sun yi nufin su fitar da wannan tsohon. Falan ma lamaha, lokacin da tsohon na yallin qayu istisqala na yadda dhillihi in wati min na da gare mu, inji alharisu, ya ce tsohon nan ya ga mun kyamaci shigo a wurin nan. Wastibrada, kuma mun san yadda dan lihiyayyahi ne, abin da bai kai ya kawo an girmama shi ba tare da kai yake ba, ya biya kuɗi ne ya shigo. Ta'arraba, ba sai dan yi wanka da kamar jirwa, yana dan gittawa lil munafasat, yana son ya dan faɗi ya faɗi a sannun ku da zuwa. Fasun mita sai an ce Allah kama wani bakin ka, sai an ka ce ya kama baki ya shiru. Wa hamdala, ya ce alhamdulillah ba'da an atis aw adasa, bayan yayi atushi ya ce alhamdulillah, fa ma shin mita ba ce mai yarhamukallahu ba. Ya ko mallamai na son an same cikin rai, don haka ma ya ji dama kai ga dama damar su. Fa akhrada, dole sai ya sar yadda kai ya ji kunya saboda walakancin da an kai mai ba don kasawa ba. Yanzuru, yana dibi fi ma alat ilaihi haluhu, ga abin da hali ne ta koma zuwa gare shi. Wayan taziru, yana jiran nusratal mabgi, taimakon wanda aka zalunta alaihi akai ne. Ya tabbatar da wanda aka zalunta Allah na taimako ne, to yana nan yana jiran ina na Allah zai isa mai, amma tabbas sai Allah isa mai, saboda bayyuwa don kun haɗu da mutum yana cikin wata sifa ta walakanci ka ce ka walakanta shi. Saboda duka idan kana dai da isasshen ilimi ka san abin da ya kamata, to idan ka dibi bayan Allah, Allah kake kallo. Ga hikima ta nan, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Ga wasu nan ya yalwata, wasu ya matsa. Kila wanga da an kamace ko ƙarhi ya ko wayo ya hiya, wanga ko da an kai yalwata ma bai da wayo bai da ƙarhi, ko kuma wannan mai cikakken ilimi amma bai iya lalura ko ta nawa sai an kama mai, wanga ko babu ilimi gaba ɗaya ɗibna, amma fa sai ya ma ara muku kuɗi kun yi lalura. To hikimomi na na Allah. To don hakan ga shi ya san Allah zai taimaka tunda sun kawalakanta ma Allah bawa ne. Wajulna, Alharis ibn Hammam ya ce sai muka yi shawagi, nahnu mu din ga fi shujunin, cikin rahu daban-daban, min jiddin na gaskiya, wa mujunin da ƙarya. Labaruka kawai muke yi daban-daban da ni da waɗanga da muke tare, amma shi wannan tsohon yana nan bai da abin cewa. Ila an i'tarada dhikrul kitabatayn, ashe ga lokacin a isa mai nan yayi, sai ambaton alkitabatayn, wato marubuta guda biyu, rubutu nau'in rubutu biyu, mai rubutun kuɗi akawunta da mai rubutun hisabi, mai rubutun insha'i magatakarda. Su waɗannan guda biyu sai ambaton su ya gitta, wa fadlihi ma da fifikon su. Sannan bayan an ambaci falalarsu, wata biyani kuma da bayyanar da afdalihi ma, wanda an mafifici daga cikin su. Alfadl ya ga mai kowa da kowa, amma afdal to wasu ce a'a magatakarda shine mafifici, wasu ce a'a mai lisahin kuɗi, mai tsaron kuɗi shine Mafifici. Faqala qa'ilun, sai wani mai faɗa ya faɗa daga cikin su, inna katabatal insha'i, marubutan insha'i, katabatu jam'u katibin, kamar sajadatu jam'u sajidin, raka'atun jam'u raki'in, fajaratun jam'u fajirin. Ana ce alfa'alatu ala jam'i fa'il, ana mai wannan. To alkatabatu jam'u katib. Marubuta insha'i, magatakarda, anbalu, su ne mafi ɗaukakar alkuttabi marubuta. Suka ce lalle su ne mafifita, saboda sun hi kai lura, kuma sun hi zama maɗaukaka, saboda mafi yawa magatakarda koyo shi yana kusa ga babba, saboda shi zai shirya magana a zo a faɗe ta. Wa malama ilun, kai sai ga wani mai karkata ya karkata ila tafdilil hussabi, ya ce a'a, masu kalli sahi, masu tsaron dukiya ta ƙasa, wanda a shugaban irin Central Bank, suka ce to ila tafdilil hussabi, sun ce shi yahi, saboda shi ka tsaron dukiyar ƙasa, kuma idan ta lalace gare a ganewa, in tana nan tana ci gaba gare ake ganewa, sun ce shi yahi. Wa hataddal hijaju, ba sai ga jayayya da husuma ta tsananta ba, ta kai hawa, ta zafafa. Wamtaddal lajaju, husuman nan ta miƙe, hatta idza lam yabqa lil jidali madarahun, sai da ya zan babu majefa bata yi saura ba lil jidali ga husuma, kowa ya ƙara faɗin albarkacin baki ne. Wala lil mira'i masrahun, babu makiyaya lil mira'i ga gardama. Fala tumari fihim illa mira'an zahiran. Qala ash-shaykh, tsohon ya samu wurin magana, sai ya ce laqad aksartum ya qaumul lagada, laqad aksartum, wallahi haqiqa kun yawaita Allah gada yaya, ya qaumu, ya ku mutane na, kadi bari zancen ga nasu yayata. Wa asartum, kuma kun zaɓi as-sawaba, abin da daidai, wal galada, da kuskure. Lalle cikin zantukkan ku na tace wasu daidai na, wasu amma kure na. Wa inna jaliyatal hukumi, amma bayyanar hukunci, haƙiƙanin abin da as-sawaba, indi, yana guna. Fartadu, kuma ku gamsu ku yarda bai naƙadi da bincike na. Wala tastaftu ahadan ba'di, kada ku koma tambayar fatawar wani mutum guda bayana in faɗi. Yace ilamu, ga abin da amsa ku sani, anna sana'atal insha'i, sana'a ta insha'i, magatakarda, arfa'u, shine mahi ɗaukaka. Wa sana'atal hisabi, shi ko abin da ya shahi dukiya, to anfa'u, ita ta yi amfani. Arfa'u kan don sai ka samu wanda an ka miƙa mako manajan banki an kai mai, balle wanda an riƙe da dukiyar ƙasa, ko da ya haƙarewa dukiya ta sai kuma sai da za a yi. Amma za ka ga wanda shi al-lisanu, wanda al-malik, halshen shugaba, kullum kana cewa ko Garba Shehu ya ce kaza, Garba Shehu ya ce kaza, amma da shi da MFL wa da kaya. Ka gani, wasu kusa da shugaba, dan Garba a kusa ga shugaba, amma wa da wani abu yahi. To kaga arfa'u wanga ko anfa'u, kaga ashe ko jaliyatul hukmi indahu. Wa qalama, sannan ku san haƙiƙa alƙalamin almukatabati, wato insha'i, khadibun, huɗu bai kai bayani ya kai, ana cewa kaza kaza na cikin kaza, tattalin arzikin ku ya samu kaza kaza kaza, shi dai zai zo, amma dai gaskiyar ta ko ƙaryar ta tana can ga wance ne. Wa qalamal muhasabati, shi ko alƙalamin masu lisahi, hadibun, yanga ya kayuwa, yana samu kaya. Yanzu ana lisahi sun sai da za a yi a ƙara haraji wuri kaza, ai kaza, tattalin arziki zai rukushe in ba ai kaza ba. Yanzu yanzu suna aza ka ga shawara, in ma mai cutar da kai, in mai amfanin ka, amma dai yana yiwa yanga. Wa asadiral balagati, kuma tatsuniyoyi na fasaha na balaga, magana ta dace da abin da hali ke hukumtawa, magatakarda kenan. Tunsahu, ana rubuta suna, litu da rasu don a karanta. Shine ƙarshe duk abin da magatakarda ya rubuta, abin da ake so a zo a al'umma bayani, shine manufa. Amma wada satiral husbanati, su ko littafai na lisahi lisahi, tunsahu, ana rubutawa na su ko, wato da rasu a goge, ko tunsahu ana goge su, wato da rasu ana gogiya. Ma nan sakh min ayati, ana faɗin nashu rubutu, ana cewa kuma nasakha kuma ya goge. Nastansakhu ma kuntum ta'malu. To shine tunsahu wa tudrasu, ana iya ɗaukar ana rubuta su don a goge. Ƙarshe idan ka tara 10 a tara da 20, 30, in ka kai ga duk ƙarshe sakamakon lisahin, duk waccan bugai goge ta zakai, ta bata mata kaza, lisahin sakamakon ɗaya haka so. To shi ko abin ga da an ka rubuta na magatakarda don a faɗi komi ciki ne aka rubuta shi. Sannan wal munshi'u juhainatul akhbari, shi mai magatakarda to shine Juhaina, suna sa Jufaina kuma duka yayi, wato shine mai sani haƙiƙanin labaruka. Juhaina wani mutum na aka yi mai sayar da giya, sai aka samu wasu mutum biyu sun zo gune sun sha giya. Da sun ka sha giya sai sun haka husuma tsakanin su. To lokacin da sun haka husuma tsakanin su, sai wani ya zo rabo, sai guda daga cikin su ya kashe shi. To sai aka zo ƴan uwan wanda aka kashe su kai ƙara kotu, sai sun haka mutum biyu ɗin ga sun hakai, amma mutum biyu kusan guda ya kashe, amma an kai ma alƙali guda biyu, mutum biyu. Sai aka ce to ya za a yi a samu haƙiƙanin labarin ga?
Sai aka ce haƙiƙanin labari inda Juhaina, saboda shi ka sayar da giya, kuma wurin giya sai wuri ne na an kai kashin kai. Ba mai haƙiƙanin labari sai wa? Sai shi. Don hakan ga duk abin da shugaba ya to faɗa mutane na labari, babu mai haƙiƙanin gaske abin nan ko ƙarfi in ba magatakarda ba. Shi ya rubuta cewa aka yi shirye kaza da kaza yanzu don mu natsashe su, ko kuma an yi kaza da kaza ɗin nan. Shi ɗaya da wannan haƙiƙanin shi da ka rubuta. To daga wannan sai aka samu ana karin magana da shi ga duk abin da ya zamanto ana son a ce haƙiƙani ne na gunwa, sai a ce to labari na gun Juhaina. Alƙali ya ce a zo inda Juhaina, a zo da shi. Shi yanzu yana gwadin kowa ne, sai a sallame guda a riƙe guda. To shine Juhaina. To kaga magatakarda shi Juhainatul akhbar, wa haqibatul asrar shi ajikka ya burga min aji asirai, wa najiyu kuma abokin asirin al'uzama manya na. Duk wanda abba ba za ka ga cewa yake da mi addadi a rubuta, kaka addadi a rubuta a goge da dare sahi. To da shi aka yi. Wa kabiru kuma shine babban annuda ma duk abokan zama a sha wani abu da sha na shugaba. Saboda zaka ga shugaba yana da abokan da ke zuwa suna shaye-shaye da shi, sawa'un ko da shayi na ko ba sai kayan shaye-shaye waɗanga masu ɓadda hankali ba. To ƙwarai, to kaga wannan, to duk cikin waɗanga ƙarshe an haƙa da abin da aka yi duk yana wace sai sallame kowa, amma sai a bar munshi'u, sai a bar magatakarda. To gobe akwai jawabi ka sani, shi ne aka tattauna ƙarshe da shi. Ƙarshe shi aka biro da ma'i, shi a babban su. Wa qalamuhu lisanu dawlati, kuma alƙalami ne da ka gani shine halshen daula. Duk inda ka ga wata daula, to ka san da sani wallahi rubutu ne na shine shugabanni ka zuwa su faɗi abin da ya faɗa muku. In kuna da wato magatakarda na kirki, to in Allah su abubuwa na dama, don wajen rubutun aka ɗan shawarwari a rage kaza ko a ƙara kaza. In kuna da mugu kuma sai a ta baku labari, wuta ku ta man bilha an ƙare. A ta baku labari kuma to an kai tsaro wurin nan, an kai sojoji, an yi ne duk kuma ana watsa Allah ka gaji. Wa farisul jawlati kuma shine barde in an ka ce za a yi faɗa ko a yi mi, in kana da wanda ka iya tsara ma labari na farfaganda ta haƙiƙa ne. Don shi na kaga Turawan yamma sun fi kowa hirgita mutane. Har fina-finai aka shirya, gidajen kwalaye na a yi ta rusa su, sai ka aza haka za a yi muku, kuma alhali ba gana na ba. Haka da sauransu. A taho a ce lokacin da su Usama suka yi abin da suka yi, sai Bush ya hito ya ce 24 hours duniya ba ta da duhun da ta iya ɓoye musu Usama. To amma ya ƙare mulki ba kama yau. Yau ga gani abubuwan. Don hakan ga mun shi ka kaga ya zaka ce, ya zaka ce. Wa luqmanul hikimati, kuma shine luqmanul hikima. Saboda duk abin da kuka ga shugaba, duk wanda magana ta yi shawa, ba shi din na ba, magatakarda na. In ya kurma magatakarda, in ya yi daidai magatakarda. Wa tarjumanul himmati, kuma shine mai fassara haƙiƙanin abin da ake nufi na himma. Duk abin da ya duhata ana cewa tarjumanu ko turjumanu ko tarjamanu, to amma dai tarjumanu shine mafificin cikin lugogin nashi. Wa huwal bashiru, shi kai muku bushara yanzu yanzu kuna ji an ce za a yi kaza, yan fawa ta dawo ko kaza. Wannan zero kuma shi an mai gargaɗi, subsidy has gone. Sauran su yanzu yana ce muku to yanzu kowa ya gyara kaya ne. Washafi'u kuma shine mai ceto, wasafiru kuma shine manzo jikada. Bihi da shi tustakhlasu sayasi ake farantu birane, zantukka ne sai haka nan take kun ci garuruwa. Wato mulaku kuma a mallaki annawasi gashin gosuna, wato mutane jama'o'i. Wa yuqtadu kuma a gargado al'asi wanda ya laihi. Wa yustadna a kusato da alƙasi wanda an manisanci. Wa sahibuhu wanda an ma'abucin magatakardanci, to bari'un wanda ya baranta na min tabi'ati daga bibiya, ba a mai komi, shi kullun yana nan karewa aka lahiya da shi. Aminun kuma wanda ya aminta na ga kai da makircin as-su'ati annamimai. An to shi abba ƙarshe bakin wutat. To mi za ka zo ka faɗa mashi shugaba tunda da shi ne aka kuskusniya? Don haka ya amintu shi ba a zuwa abin gane. To shine ya ce aminun kai da su'ati, muqarradun abin yabo na bainal jama'ati tsakanin jama'o'i, saboda galibi zai shirya ma abin da lalle za a gode ma. To duk lokacin da kaga shugaba magana ta zo ta bayar da shi ta ja mai ɓaci, galibi in ma dai ya zamanto wanda bai karɓar shawara ko kuma ya zama bai da magatakardan ƙwarai, bai cancanta na aza shi an kai, kamar siyasa yanzu da zamani, ga wanda ya cancanta amma ga wanda za a yi aza. To sai ya yi ta aza ka ga shawarwari marasa kyawu, ko ya ma rubutun da kai ka san bai dace ba in kana da ilimi, kuma in kai ba ka gane ba ka da ilimin, su masu ilimi sun san bai dace ba, shugaba bai dace irin wannan magana ba. Gairu mu'arradin kuma yana wani wanda ake bijirarwa linazmi ga tsara aljima'ati dukiyoyi mararraba. Ai baka jin EFCC na bidatai ni tana bidat Garba Shehu, har yau ban ji an bide ba ni ka gani. Amma wanda anka ba kayan dukiya sun shigo wuri kaza, kai account ko nan ga shaguna wanda anka tsatsaro dukiya, wanda anka ba kuɗi, shi aka bincika. Kai da ka ɗaukowa ɗaya ka aza in an sayi ba a ce ma komi, shi aka bincika, an ɗauki kaza, katin kaza ya hita, kaza ya hita.
Wani lokaci a kwashe lahiya, wani lokaci kuma abubuwan a ƙari babu daɗi. To shine aljima'at in kayayyaki abubuwan da aka ansa. To falan mantaha, lokacin da ya tuƙe fil fasli ga yin hukunci, shine al fasli, ila hadha al fasli, zuwa ga wannan iyakaci, yace to yana ƙara bayanin magatakarda lahaza ba sai harara bai ɗibi min lamahati daga kyaftawa walƙawa alƙawmi idanun mutane. Yana dibin mutane, sai ga suna ta dariya suna murna, kaga alamun abin yayi musu daidai. Sai ga sun gimci, kaga alamun ba su gamsu ba kenan. To yana luru haka yaga annahu haqiqa shi izdara shi ya shukka hubban su wa bugdan da qiyayya, ya gamsar da wasu wa arda ba'dan wa ahfaza ba'dan, ya yardar da sashi kuma ya husatar da sashi. Fa Aqaba ba sai biyan ta kalamahu magana ta babi an qala, sai ya ce illa hada jin toyi wani abu zai kenan, ce sai dai anna sana'atul hisabi, wato ita sana'a ta lisahi, mawdu'atun wadda aka azata ala tahqiqi bisa ga tabbas, ba ƙarya ta ba kenan. Mun shi'u makaryaci na don yanzu maza ta karanta na faɗa abin da ba gaskiya ba. Shi ko lallai in wanda aka sa tsaron dukiya ya faɗi labarin da ba gaskiya ba, ciki ne ta yi abinda annan shi yaka faɗi, lalle yanzu muna da tiriliyan kaza, to Allah ta haƙiƙi take, ba a faɗin ƙarya ko tsammani ba a sa da shi. Sannan wasu sana'atul insha'i mabniyatun ala talfiqi, ita ko sana'a ta magatakardanci ala talfiqi an shirya ta bisa ga zayyana zance, a samu magana ta yi daɗi ko da gaskiya ta ko ba gaskiya ba. Kaga ba su daidaita kenan, wanga ta haƙiƙ, wannan ko talfiq. Wa qalamal hasibi dabitun, alƙalamin mai lisahi mai tsarewa na zai kama bin diddiga abu sai ya kai ƙarshe ne lahiya lau. Wa qalamal munshi shi ko khabidun, alƙalamin magatakarda hogab ne ya kai. Ka san ko duk wanda ka ɗibar yanga cikin dare, to lalle na iya hannu ne a sarai ko nama kuma ciji. Don hakan ga zai yawa zaka ga sun ya shirya ma magana cikin yanta, sai ka faɗi zancen da ana iya zanga zanga kai ne. Kaga ya tono ma hitina khabit can khadibun yace mai don yabo ne zai nan ko ce mai khabidun. Wa baina itawati tawdhifil mu'amalati wa tilawati dawamiri sijillati baunun la yudrikuhu qiyasun, baunun nisa wanda qiyasun qiyasci dauranci la yudrikuhu bai riskatai. To ya tabbata bayyana tsakanin itawati ɗan goro da aka bayyana tawzifi ayyukan almu'amalati mu'amaloli albashi, tsakanin albashi wa tilawati da karatun dawamiri takardu na littafan asijillati littafai abin nadewa, kaga akwai nisa ba ƙarami ba da kaji alat kaka. To amma in yanzu kai baƙo ya sallama, sai an ka jidda kwali ana buɗe shi kaga littafai ciki da kaga dala ba su daidaita, saboda waɗance ne ka annahu min alqulubi nuqratu yake can. Don haka tsakanin mai biya yanzu duk wanda nan galibi Sokoto an san wanga me yake da suna dan gidan waziri, baban gidan waziri, saboda harkar kuɗi ta a gyara min albashi na, a gyara kaza, a gyara kaza. Amma maga takarda wanda ka rubuta mu gwamna zance ka san shi, ina ruwan kowa da shi? Gwamna adda magana da shi. To don hakan ga za ka ga cewa mai kula da harkar kuɗi tsakanin albashi, tulin takardu na kuɗi da tulin takardun littafai akwai nisa. Wala ya'tawiruhu iltibasun, iltibasun rikici, la ya'tawiruhu bai ma ji waya tai ba su ma daidaita. Izil itawatu, saboda goro da aka bayyana albashi, tamla'u tana cika al'akayasa burgamai asusun kai yanzu da banki na cika, in an ce ana yi ma albashi baka hisuwa. Shi ko wata tilawatu karatuha tufar rigon rasa tana yohintar da kai, za a kai ƙarshen tunaninka. Bara fi sa sun sani ga mallamai nan, za a kai lokacin da su yi nazari, su yi nazari, a kai ƙwaƙwalwa ta kuma empty, duk abin da a ciki ya zube, sai a rufe littafi a kwanta, sai gobe a kuma ɗaukowa, sai a ji kuma fikira ta dawo sabuwa. To kaga kenan da wanga da ka cika burgame da wanda kan mai da burgame empty, wani abbabba. Wa kharajul awariji, haraji da ake karɓa na al'awariji gonaki ne da irin plazoji da aka yi da sauransu. In baka da dukiya baka sanin gwamnati na an san wani, amma masu dukiya sun san abin da ake karɓa gare su. To tsakanin su wannan haraji yugunin nazira yana wadatar da mai ɗibi, mai karɓo wannan haɗai ba ma nashi na ba, yana ɗan jin natsuwa natsuwa saboda ganin kuɗin ɗai. Balle ka gidan kuɗi ma har da isuka akwai, ga wuta banki in ka zo ko kai baka son hituwa sai dole can makarantun ne ko kana ganin littafin kura sun kai. Wastikhrajul madariji, fitar da abubuwan da an naɗaɗi kamar littafai an yi rubutu, to amma in ka diba ka yi bahasi ka gano haƙiƙanin me ake nufi, fitar da abin da an ka dunkule yu'anni yana wahal da annazir mai ɗibi. To ina aka daidaita abin da ke amfanar da mai ɗibi da wanda ke wahal da mai ɗibi? Ba su daidaita. Summa innal hasabata, sannan suwa masu lisahi jam'u hasibin, to hafazatu jam'u hafizin, matsara al'amwali dukiya na suka tsara dukiya.
Masu lisahi da baku da waɗanda sun kasan lisahi, to babu jagoranci ga daina dukiya, babu shi, lalacewa za ta yi. Wa hamalatul asqali, kuma su ne waɗanda a ɗauke da al asqali, nauyaci nauyaci. Wan naqalatu, kuma su ne masu jiratowa, hamala jam'u hamil, naqala jam'u naqilin, kuma su ne masu cirato labari, al asbatu, kuma tabbatacci, amintacci. Kowa baka sa ga dukiya sai amintaccenka. Amma shi insha'i in ya iya ko ba amintacce na ba kana son shi ya dai baka labari naka zo ka faɗi, amma nan dukiya ta lalata ta haka zato zai yi. Wasafaratu, kuma su ne manzanni, astiqatu, amintacci. Kowa baka aikawa je ka an so min kuɗin haya shaguna kaza sai wanda ka san amintaccen ka, don yana iya ƙara ma mai shagon nan baka san ya ƙara mai ba, tsohon lisahi na aka baka. Wa a'lamul insafi, kuma su ne manya-manyan tutoci, manya-manyan duwar watsu, su an mashahurai al insafi na adalci, masu lisahi, wal intisafi, da kuma taimako. Da harka ta lalace, alhaji ka lisa ko daidai, wallahi wance ni kayan can sun hi kuɗin ga huɗu an ka abin ga yanzu suna taimaka ma. Al intisar shine al intisaf. In kana da mai lisahi kana da mataimaki, amma in baka da mai lisahi to ga harka baka da mataimaki. Washuhudu, kuma su ne waɗanda ashedu halartacci, almaqani, waɗanda ake wadatuwa da su ko baka nan. In yanzu ka san kana da amintacce wanda ya lisahi, baka damuwa ga dukiyarka. Amma in kana da wanda bai lisahi ba, ko bayan gida ka ta yanzu kana cewa a rufe shago ka asiri komi sai ka dawo. Fil ikhtilafi, wajen saɓani, da an yi saɓani ya ce alhaji daidai lisahin ga yake, ce alhamdulillah. Wa minhum al mustawfi allazi huwa yadu sultani, al mustawfi mai cikawa, allazi huwa yadu sultani, wanda shine hannun sarki. Wa minhum, daga cikin su yake. Daga nan kwalkwal daga shugaba na sama har akai ga wanda zai watsawa, har akai lokaci ana biya da hannu go, to da can yake hitowa. Wa qudubud diwani, kuma shine jagora shugaba na diwani, littafin lisahi. Ya ga ya san adadin mutanen da aka wa albashi. In wani ya mutu baka sani kana shugaba, in ba adilin mai lisahi gare ka ba. An bar bashi kila abin an tsaye da albashi, amma baka sani, sai haga albashin nan da aka yi ƙara ma cewa za a yi ɗauki ma'aikata, misa ba su mutuwa, misa ba a rage yawan ma'aikata, sai haka kullum sai dai adadi ya ƙaru. Musamman gidan 'yan sanda, kana ganin yadda ake kashin su ake mi, amma ka diba shugabannin su, baka taɓa jin an ce ga yanzu an kaci kaza ba an mai sama mi cikin dukiyar ƙasa gwamnati. Amma ka diba yadda suke rasuwa, ka diba sojoji, ka diba ma'aikatan kaki, su ɗaya ya ishe ka ka gano cewa in baka da wanda ka lisahi, wanda ka miƙa harkar dukiya mai amana, to lalle baka da kowa. Kuɗin mariga yana suka tace shugabannin galibi. To shi na ya ce wa qudubud diwani wa qistasu, kuma shine sikeli na al'amali ayyuka, shine mizan. Wal muhaiminu, kuma lalle shine an mai tsaro alal ummali ga ma'aikata. Wa ilaihi al-ma'abu fi silmi wal harji, in ana lahiya lau garai aka koma, in ta ɓaci garai aka koma, cikin yaƙi da cikin aminci. Wa alaihi al-madaru fil dakhli wal kharji, sannan majewaya dogara kenan ta tabbata alaihi gare ake dogara fi dakhli lokacin shiga, wal kharji da lokacin fita. Manadu darri wan naf'i, madataya ta cuta da amfani bihi da shi take. Wa fi yadihi ribadul i'da'i wal man'i, yaggiya ta bai da hanawa tana cikin hannu nai. Duk wanda an ga so an kai ma kyauta to ce wallahi asusun ga babu komi zai mi ko da ba ka shi ba ka ganin Allah ta ba ne ka sani ba. Don haka asusun ga babu komi. An taho shugaba ya ce lalle ina son in gyara ma al'umma kauye kaza garin su, ya ce to wallahi ranka shi daɗe kuɗi babu su wanda zai saboda an yi aiki kaza, an yi aiki kaza, kuma abin da addini a karɓa na shekarar ga ba a sami yashi ba. Duk abin da ya ba da labari. Sannan in ya ga dama amfani ku ko da nuhi abin da ya kiyasan zai shigo yana cewa ranka shi daɗe ai aikin nan akwai kuɗi mashi madarun naf'i wad dari ad-dari wan naf'i wa bi yadihi ribadul i'da'i wal man'i. Walau la qalamul husabi, ba dun alqalamin masu lisahi ba, la audat samaratul iktisabi, wallahi da duk fa'ida ta cururi ta sana'a wallahi babu riba, la audat da ta halaka. Kana kasuwanci kana sana'a da miliyan 2 ko 5 ko 6, amma wallahi sai a koma shekara a dawo sai a ce kuɗin nan sun da miliyan 4 ko 3, kuma 6 na haka sana'a da su. Amma in ga lisahi, alhaji abin da ka shigo wa lalura da muka yi tafi ƙarfin hawa abin da muka samu, don haka a rage har su aza ka bisa ga abin da a daidai. Sai a shekara sai ce alhaji ka san bara miliyan 5 gare mu amma sun kai 20. To da ba don su ba da amfani fa'ida ta sana'a ba a ganin ta. To sai da mai lisahi ya dai girmama lisahi kan. Walatta salat tagabunu, da dakuwa ƙwaruwa wallahi da ta sadu ila yawmil hisabi, har zuwa ranar hisabi, da sai an kai ga lisahi na hakika ne. Shine alhusban. Duk abin da Allah zai yi akan lisahi yake, akan lisahi yake. Don shi ake ambaton alhusban, ambace shi da azaba.
Saboda ko azaba za a wa mutum akan lisahi take daidai, shi babu cin karo, bata daɗa ba, bata ragu ba, haka take. To sai mina nan. Wala kana nizamul mu'amalati mahlulan, kuma da tsarin mu'amaloli ya zamanto sake, babu tsari. Wa jurhu dhulamat, da kuma miki na zalumci zalumce ya zamo matsalulan, banza. Kwaccuce ka ya cuci banza, ba a ganuwa. Wajidu tanasufi, kuma wallahi da wuya na adalci ya zama maglulan, abin waƙuƙun ai mai takubajan bai hita, babu adalci. Wa saifu tazalumi, kuma takobin zalunci da ya zama maslulan, abin sancewa. Ala anna yara al insha'i, kuma tare kamar yabo ne na zai sai ce tare da cewa kuma alƙalamin magatakarda mutaqawwilun, zance na shi kai kallah kai zance ba gaskiya ta ba, zai yi ake faɗin abin da ba daidai ba. Wa yara al hisabi, shi ko alƙalamin mai lisahi na lisahi muta'awwilun, fassara shi kai, bayani shi kai, wancan zance yake yi ba a ganuwa. Sai ƙarshe a ce ai to wancan bayanin da an kai ba haƙi ake nufi ba, kaza aka nufi ba, kusan yare ba, ko ba kaza ne kaza ba. To amma shi gaskiya zai faɗi, ba a ce ma dubu miliyan 500 akwai ga ce ba haka aka nufi ba, akwai wani lisahi da suka yi daban. A yan akwai shi bayani akai. Don hakan ga wayara alhisabi muta'awwilun, fassara shi kai. Wal muhasibu, sannan shi mai hisabi munaqishun, mai bin diddigin abuna, bincike kai na kwakwab. Shi ko wal munshi'u, mai insha'i maga takarda Abu Baraqish, baban Baraqish na tsuntsuna, wanda yake in yanzu kaddibe shi kai ne ɗi daban, amma ƙarƙashin jiki ne zaka iya samu ne da sifa daban, kai daban, jiki daban. To sannan idan ya kalle ka haka, launin da zaka gani daban, yana idibin ka gane ja, amma da ya wayo hakan zai gani baki, haka zai kama canzawa da kasan hannuwawa. Sai prof su sun ga waɗannan tsuntsaye da a cikin abin ga, amma dai haka siffa take. Ana buga misali da shi ga duk mutumin da yake bashi dawwama akan hali guda, mutalawwin. To wannan shi munshi'u Abu Baraqishna, shi wancan diddigi yake biya ta gaskiya al'amari, shi ko wannan alimbo dubaru. In ka gane kaza da wannan launi iya jiyo nan nawa kuna can, wasu na dibin ana wahala amma ana can kan dama, wasu na ganin wahalar dogewa za ta yi, kowa da launin da zai iya kama gani saboda kuma zancen da an kai. Sai aula ko alhamdulillah. To kaga wal munshi'u Abu Baraki shi aka ce ma aula. Sarkin dubara. In ka aula dubaran da mun kai, ai mana karatu ne, kai mana karatu ne farago. Walikilaihi ma humatun, amma dahi shine huma, ba alhummatu na masara alhumma, humatun, humatun dahi ya tabbata likilaihi ma ga kowane su, da maga takarda da shi wanga me yake da suna mai lisahi. To kowane suna da dahi ne hina yarqa, lokacin da yake hauhawan matsayi in ya samu shugabanci, ila an yurqa, sai an kai Allah ya gwada mai abi ne an jeho shi, wa yurqa, an yi mai tawada, sannan hankali ne dawo. Ba an yi cashless ba. To amma yanzu ina shi MFL, duk wahalar da al'umma suke cikin shi cikin ta, amma lokacin da yana cikin gani a ta yana cin matsayi, ba a jima a jima ba ce wallahi ba a daga ba a mai suwa ba a ba da ƙara wani. Amma to no haka wal kilaihi ma humatun hina yarqa, in yana hauhawa to akwai dahi dahi, yana cikin cin gani a tai. To haka nan a jima a jima sai kun to kun ce kaza, an kashe mutum 1000, kuna da tabbaci, sai Garba Shehu ya bayyana cewa mutum 100 na. Ba a bar ku ga dahin an yi muku ɓanna kuma ga dahin ƙarya, ga kowane suna da nashi dai. To haka ma abin ga yake maga takarda an yi ta misali da su waɗanga ku shugabanci sun kai ila an yulqa wa yurqa, sai an mai tawada, sannan hankali ne ya dawo. Ka san mutum bai gano cewa yayi ɓanna sai ya ji daga matsayin da yake akai ne. Da wasu ya ga ya dawo yana lallasan mutane, yana mi in ka gane hasara kana ganin kana iya bashi. Wa i'inatun, sannan wali kilaihi ma i'inatun, wahalsuwa ta tabbata ga kowane su fi ma yunsha, ga abin da ake rubutawa, hatta yugusha, sai an zai ke mayo rusha an bashi rashawa. Maga takarda in an ka sanya shi rubutu kuma zan rubutun nan yana da alaka da kai, to lallai baka hutawa sai ran da ka zo ka gana da shi ka bashi wani abu, sai rubuta ma abin da aka so. Shi ma lisahi in yanzu ana mu'amala da banko na da mi da mi, to in ka zo manaja ka dan gana da shi an ka samu abin da an kai mai, to yana sanar da zai gyara takardun nan, ya gwada cewa ko dole akwai sharaɗin kila sai bayan shekara kaza za ka biya ko mi, shi dai san dubarun da zai sai an yi gosha an zai kai mai rasha an bashi rashawa, to da an bashi sai a dan sarara. Illal ladina amanu, sai ho waɗanda suka yi imani wa amilus salihati, suka aikatar da ayyuka na ƙwarai, to wa qalilun, yan kaɗan ne na ma ƙwarai fa humsu, wa qalilun ma hum, yan kaɗan ne na humsu ma ƙwarai, qalilan ma akwai masu imani da aiki na ƙwarai, Amma ho 'yan cituna ƙwarai, ana samun magatakardan ƙwarai, sannan ana samun waton hasib na ƙwarai. Ij'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alim. To akwai ire-iren su. Qala al-Haris ibn Hammam, Nomau dan mai himma ya ce, falamma amta'a, lokacin da ya ji yadda daɗi ga al-asma a kunnuwa, kaga an yaba ma kowa nashi, bai ma raƙa da abin da yake ya ƙayatar wara'a ya firgitas saboda ban mamaki ne da ban shawatai. Istansabnahu, sai muka ce, don Allah dan wani gari kake, me an nasabaka? Fassara ba sai ya kokwanto, wato ya dan solari bai son yayi magana. Wa aba ya kiyal intisabahu, dangantaka ki cewa ko dan gidan wana shi ba wulaƙanta sun kai farko ba da shigo jirgi da suna ganin cikin jirgi yanzu shi ko bai faɗin ko dan ina na, amma dai shi karatu gashi nan ya basuwa. Walau wajada munsaban, kai da ya samu magudana lan saba, wallahi da ya gudana. Da a ce ba tsakiyar jirgin ruwa na ake ba, da tiyati ma zai yi bar su. Fa hasaltu, sai ni hasala min labsihi, saboda rikicewa ce da cuɗanyawa ce da rashin bayani ne. To sai ni kasance ala gummatin, akan bakin ciki, raina ya ɓaci, mutumin ga mun tambaye shi yake faɗa mana ko ɗan ina na, kuma wanga mutum ya kamata ko an bar jirgin ga zan a san wuri ne ana kai mai ziyara saboda malami na. Hatta dakartu, sai da ni tuna ba'da ummatin, bayan lokaci an daɗe, wadda kar ba'da umma ana unabbi'ukum bi ta'wilihi. Fa qultu, sai ni ce, wallazi sakhara al-falaka, na rance da wanda ya horar da alfalaka, godabin bin taurari, rana da wata, addawara, mai yawan jewaya, wal fulka, na rance da wanda ya hore jirgi ko jirage na ruwa, ana jam'i, ana da ifradi da jam'i duka gudana, as-sayyara, mai yawan tafiya, na rance da ubangijin da ya hore falaki ya hore fulki, jirgi da godabe, inni la ajidu riha Abi Zaidin, ina jin kanshin Abu Zaidin. Shi wallahi ni wanga dubaru, wanga salo, ban san mai iya yi ne ban ba Abu Zaidin ba, don haka ni wallahi Abu Zaidin nika jin kanshi. Wa in kuntu, ko da yake na kasance a haduhu, na saba da shi, zaruwa in ma'abuci kyawun magana wa aidin ga ƙarhi. Can kan Abu Zaidin ko da muka rabu yana da shawa ga huska, yana cikin kamala kuma ga ƙarhi. To amma yanzu tsoho ya muce da ɗan rawani. To amma dai yau da gobe bata bar komi ba. Fata basama, sai murmushi don hakan ka san tsohon ko wace irin hita akai, sai ya dariya min kauli daga zance na, wa qala ana huwa ala istihalati hali wa hauli. Yace lalle wallahi ni na Abu Zaidin ɗin nan da ka jan kanshi ne bisa ga canzawar hali na da ƙarhi na, duk abin da ka gani ni din daina. Fa qultu li ashabi, sai ni ce ga abokaina da muke cikin jirgin ruwan, hazal lazi la yufra fariyu, wannan shine wanda ba a iya tabuka abin da ya tabuka, ba iya aikin da yayi, shine abba a yanka irin yanka nai, wala yubara, sannan wallahi ba a iya tserere ne ya da abqariyuhu, arnin aljani nai, ba a iya wannan. Wato abin abu mai ban mamaki na shi. Fa khadabu, sai sun ka nemi alwudda, soyayya, minhu, da gare shi ne sun ka wulaƙanta fa. An yi amfani da khidaba kamar aure, ka san ko ba don arabu ba. Ce fa khadabu minhu alwudda, sun ka nemi soyayya tai, wa bazalu, kuma suka watsa alwujda, abin da ya sauka na kyauta, lahu, gare shi. Fara ghiba, sai ya kyama, anil ulfati, daga haɗuwa da su, yace ban buƙata abutaka. Walam yargab, sannan bai yi kwaɗai ba, fittu hufati, ga tsaraba su. Ragiba an walam yargab fi, haka an in ya biyo bayan ragiba kyama, yayi kyama anil ulfati, daga abutaka da su. Walam yargab, bai yi kwaɗai ba, fi, saboda fi ta biyo, bai yi kwaɗai fit tuhfati, ga tsaraba su ba. Wa qala, sai ya ce, amma ba'da an sahaqtum haqi, bayan kun walakanta alhaqina, kun heƙe shi, li ajli sahaqi, saboda dai tsafin tuwahina, wa kasabtum, sannan kun shafe hasken bali zuciyata, li ikhlaqi sirbali, saboda tsuhan rigata. Bayan kun walakanta ni sannan za ku ce ai soyayya da ku dummi. Fama arakum, ni wallahi ba zan dibe ku ba, illa bil aini, sai da ijiya as-sakhinati, mai zahi. Sannan wala lakum minni illa suhbatu safinati, ba wata mu'amala da ni da ku wallahi face abu ta jirgin yaga da jirgin ga ya aje mu mun kai fakin, wallahi ko gani ba ku mai. Summa anshada, sai ya ce, isma ukhayya wasiyatan min nasihin ma shaba mahadan nushi minhu bi gishihi, la ta'jalan bi qadiyatin mabtutatin fi madhi man lam tablughu aw khadshihi, wa qifil qadiyyata fihi hatta tajtali wasfaihi fiha la ridahu wa barshihi, wa yabina khullabu barqihi min sidqihi lisha'imin wa wabluhu min dashihi, فهناك إن ترى ما يشين فواره كرما وإن ترى ما يزين فأبشه، ومن استحق الارتقاء فرقه ومن استحق فهده في هشه، واعلم بأن التبر في إرق السرى خاف إلى أن يستثار بنبشه، وفضيلة الدينار يظهر سرها من حكه لا من ملاحة نقشه، Wa min al-ghabawati an tu'azzima jahilan li siqali malbasihi wa rawnaqi raqshihi, aw an tuhina muhazzaban fi nafsihi lidurusi bizzatihi wa rassati furshihi. Wa lakam akhi imrayn hiba li fadlihi wa mufawwaqil burdayn iba li fuhshihi. Wa idha al-fata lam yaghsha 'aran lam takun asmaluhu illa maraqi arshihi. Ma in yadurru al-'adba kawnu qirabihi khalaqan wala al-bazi haqaratu ushihi. Yace isma' ukhayya wasiyatan min nasihin. Ukhayya, ya kai dan ƙaramin dan uwana, isma' ka saurari wasiyatan wasici min nasihin daga mai nasiha. Sannan ma shaba mai nasihan nan bai garwaya mahaba tsintsa an nushi nasiha minhu ta daggare shi ba, to bai garwaya ta bi gishihi da gishi ne ba, bai ɓoye aibi ba. Nasiha ta tsintsa zai faɗa maka, ma ka saurare ta saurari mai kyau. La ta'jalan, ga nasiha da take, kada ka koma gaggautawa bi qadiyatin da hukunci mabtutatin abin yankewa, kaka koma yanke hukunci fi madhi ka yabi mallam tabluhu wanda baka jarraba ba, kaka koma yabi wanda baka jarraba ba, aw khadshihi ko kuma ka zabatai, kaka aibanta shi, kakka yadda ka aibanta wanda baka jarraba ba. Zaka iya ganin mutum hali ne in ka dibi huska ta kila mutum na zaka dibi wanda bai daɗin zama, amma a yanayin huskar maza a haka nan, amma in ka zauna shi ashe mutumin kirki na. Za ka ga wani daga nesa dariya ya kai maka, to ai ko zaki dariya shi kai, amma ƙarshe mi zai in ka kawo ya yage ma baki iya ka sakin haƙura zaki auren su duk wanda kai dariya baka tashi, amma ƙarshe kuma bai zaunuwa, yayi ta kashin makiyaya ne. Waqif, don haka tsaye da alqadiyyata hukunci fihi ga mutum kowane na, hatta tajtaliya, har sai ka bayyanar da wasfaihi sifofi ne guda biyu, sai ka san hali ne guda biyu. Fi halai ridahu, halin gamsuwa ta lokacin da yake lafiya lau ba a taba shi ba, kaka yake mu'amala, wa badshihi da damƙa ta lokacin da yake cikin hushi, in ya husata kuma kaka yake mu'amala. To idan ka auna waɗannan guda biyu sai kai hukunci akai ne. Waya bina khullabu barqihi, idan ka jarrabe kai mu'amala da shi, to mayaudarin walƙiyatai waya bina zai bayyana min sirqihi daga magaskin walƙiyatai. Akwai walƙiyar da ruwa ta bai, akwai walƙiyar da sai ta yi guwa ta hitina ta tashi ta tashi sai ya zu ya wuce bai iya komi. Kawai mutum na akwai zaka iya ganin mutum gudan ƙato ya to ya bubbutte kana aza yana tar da gari, da an zaburo sai ka biɗa tai ya sheƙa da sauran su. Haka hadari haka mutum yake. Don haka ga akwai wanda in ka gani in baka jarraba ba yabo za kai, akwai wanda in baka jarraba ba aibanta za kai, amma kuma da ka jarraba aka san abin da aka faɗa za kai. Lisha'imina, sai fa mayaudarin walƙiyati ya bayyana daga magaskin walƙiya wanda ka ruwa. Lisha'imina ga masu dibi. Ashaimu ana amfani da shi daga girgije kawai. Shimtul barqa, zaka ce shimtu zaidan, na cinka zaid, a'a ba amfani da shi. Ashaimu lil barqi, ga walƙiya aka amfani da shi, don shi ce lisha'imina. Wa wabluhu, kuma sai lalle mamago ne ya bayyana min dashi daga yayi ne bil khairi wubbala. Fa hunaka, can ka gano yanzu yana iya ba da ruwa ko bai ba da ruwa, yana da gaskiya ko bai da gaskiya. In tara ma ya shinu, in ka ga abin da ke aibantawa ga mutum to ba a son ɓaci don giba ta yi. Fawarihi, ka ɓoye wannan aibin, ai zikiruka akhaka bima yakrahu, kada ka ɓaci ɓaci ko da mutum na da sifa mara kyawu, amma dai kai kai nesa. In ka ga abin da bai da kyau ka ɓoye wannan abin mara kyau karaman, don karimci ne daga gare ka. Su Alhassan Albasari an ka labari isa musu ka ɓace su, kyauta suka aika ma. Sai ce Allah ya saka ma da alkhairi, jiya da daddare an ba mu labarin kayan mana tsaraba kyawawan ayyukanka, gobe ka sake. In ce an ce saboda soyayya, akwai soyayya da ta wuce ka zauna ka ɓaci mutum, tun da kyawawan ayyukanka ake ɗauka a bashi, kai ko a ɗauko miyagunka. To ya ka za ka yi kyauta ayyukanka na kirki ga wanda baka so, ka zauna kana zage-zage. Ya ce to haka suka yi kyauta suka aika man da ya ɓace shi, kaga sun yi mai wa'azu kuma sun amfana da shi. Wa in tara ma yazinu, in kaga abin da ke kawatarwa fa afshihi, ka watsa kai ta faɗin alkhairi wanda kaga alkhairi ne. Wa man istahaqqa, wanda ya cancanci alirtiqa a daga daraja tai, faraqihi, ka daga shi, ka ci amana. Zalunci na halayya mai kyawu ta muttaba yana gare ka, ka ɓoye ta. Wa man istahaqqa, wanda ya cancanci saryassuwa, wato istahaqqa ya cancanci, to shine wa man istahaqqa, wanda ya saryar bi saraya, shi ya walakantar da kai ne da kai ne, to fa huddahu, ka yasai ka saryasai fi hashihi, can cikin toilet ne, saboda galibi kafin a samu makewayi a kama yi nai, to suna samun wuri inda adda hakukuwa, inda a ɓoyayye sai su laɓe su yi kashi. Sai ce fi hashihi, cikin hakukuwa ne, wai can ka jefa shi wurin da ya faɗa jefa kai ne. Wa alam, ka san bi anna tibra ta mata zinari fi irqisara, tana can cikin jijiyar ƙasa, khafin ɓoye, ba zinari na can ƙasa ɓoye ba, ila in yustasara, sai an tono shi an bayyana shi bi nafshi ta hanyar yaso shi, sai an tono shi yana can cikin ruwa wai da gwalagwalai da komi, sai an noce aka yi sai.
Don haka kenan mutum ba ka iya gano haƙiƙani ne sai ka tono shi. Abinda a tono shi jaraba tai, kai mu'amala da shi. Wa fadilatu dinari, falala da fifikun dinari, yazharu sirruha, asirin tahwa yana bayyana na min hakkihi, daga goge shi. A to ai mai zane zane na ai mai mi wannan fata ta, wannan fata ta, amma wannan an ce mata kuɗi, wannan ba kuɗi ba. A ba da zaka yi ga takardu nan. La min malahati, ba dun wannan haskawar ta naqashihi zane ne ba, ba wannan hasken zane ba. A'a, ni zaman an yi gamsu da kuɗi na. Ai za ka ga wata fefa ta Alƙur'ani wadda za ka gani irin bugun nan mai kyau na Fahad, za ka gani ta shawa babu naira 1000 da ta yi kyawunta. Amma an ka ce ma naira takardar nan, sai dai ka ce to lalle Qur'ani muna so ne, wallahi muna girma shi, amma dai takardar ga ba ne kuma rubuta ta ɗan kwafi ngo ka so naira dubu dubu nan, dan an ka baka naira dubu dubu adadin fefofin Qur'ani, dan an ka aje ma Qur'ani wanda za ka ɗauka. Kana ganin takardun na adadin nasu suna san Qur'ani nan 20 ko 30. Wato sauƙaƙewa ta daga Allah, kima ta wuce waɗannan kuɗin shi, tabbas babu kokonto. To amma saboda Allah ya alƙawarin zai tsare littafi ne, kuma zai yi da addini ne, kuma zai rinjaya, sai Allah ya sauƙaƙe shi. Lalle da sai an yi bidat Qur'ani da me kuɗi manya manya, sai an yi zuwa saurare ne wurare, amma dai saboda hikima ta Allah ya yi da addini ko ina, sai an ka sauƙaƙe shi. To amma dai saboda mu'amala da aka yi takarda takarda, kuma wannan tana iso wacce ne sauƙaƙe da Allah ya yi, to za ka ga an yi ribibin waɗancan takardun, kuma rubutun da ko aga fefan nan ya yi rubutun da aga can naira na dubu, don rubutun ta bai da yawa ko da yawan kai umarni da shi. To shi na kaga dai hakikanin mutum ba za ka iya hukunci a kai ne ba sai ka jarabe shi, shi abin da yake nufi. Sannan wa min al-gabawati an tu'azzima jahilan, an tu'azzima, ka girmama jahilan wanda ba mallami ba, jahili, lisiqali, saboda gogewar malbasihi, tufafi ne, warau naqi, da qayatawar raqshihi, zane ne, wato kuɗi ne, abin ga me yake da suna ado ne. To wa min al-gabawati yana daga cikin wauta. Babu wanda awwawa irin wanda dun ya gane ka da katon rawani dai, da ƙato kandili dami da alkyabba ka aza daga Alhaji kan mallan. To ai akwai suna nan suna shiga kasuwa ne suna ta balace balace sauransu. In kaga wani ko babu mallamin da garin ko Idris ne, amma ai ba mallan na ba. To wautata kawai kaga alamu an ce Alhaji kan mallan, sai ka aza mallan. Ma kaga da ka biyo nan, in kaga to kana jin mallan, wata mallan na tafsir, mallan Bello da biyu ka ji an aza wa'azi, sai ka ce to a to ba kasuwa ɗaya ke karatu na haka, wannan sai ka shiga kan mutunta kai abin da zaka yi. To amma ɗaya ka biyo don kaga sima ta addini, eh, ta kyawun sutura ko wani abu. Au an tuhina muhazzaban, yana daga cikin wauta ka walakanta wanda atsarka kakke fi nafsi, cikin rayuwa ta shi ko lidurusi bizzati, saboda tsohewar ragadu ne tuwahi ne, dan kayan da ya sa tsumman sun rogi sun tsuha, shikenan yana tsohon tsahin tuwahi. Tasma'u bil mu'aidi khairu min an tarahu. Warastati furshihi, da kuma rorugewar shin hida dai, ka zo ka gani bisa ga wani busa, wani agalemi mara kyau, kila kana ganin cikin ma kila waɗanda annan wani kila ma tahuwa na hidima inda mallan na ya tobaran addu'a, babban mutum na ya taho da tahuwa, kai ka mutunta wanga da ka gani da ado ka shi a mallan, eh, ko ga mallan na zaman agalemi gehe, kila ma da tahuwar bakon da yayi waɗanda aka karramawa na babban mutum na ya tashi ya miƙa mai agalemin ya koma gehe, da tahuwar ka kai inda yake zaka rusunawa, shi ko wanga din ma inda wancan ya taho. To ba a hukunci da ragga duda in ba yanzu ba, yanzu da su aka hukunci. Wala kam akhi dimraini, zai yawa ma'abuci tsumma biyu, ragga duda biyu ta gora wando, hiba wallahi an ka hirgita da shi li fadlihi, saboda halalatai. Zai yawa wanda ba a ɗauka komi ba, amma da ya buɗe baki kana jin gwalagwallan da ka hita. Sannan wa mufawwaqil burdai, mufawwafil burdaini, zai yawa shi ko abin ƙawata ma barguna ne guda biyu, ya sa tuwahi masu kyau, iba shi ko an ka aibanta shi lifoshi saboda alfashatai. Da ka zauna da shi babban mutum za ka gani, ka ga sima ta addini ma ana zaunawa in yayi sai ka ji ana abin da bai kai ka ba, yaro ya ta wuce ya ce dan kaza kaza, sai ka ce subhanallahi. Kalmar da ta hito cikin baki ne ko yaro wanda ka zuwa makaranta ba ya kirewa, balle a ji tsoho yayi alfasha. To amma kayan ya buɗe baki za ka yi ma in an ka to wata matsala ta samu shi zai suli in san bai zaunuwa ba. To ana samun irin wannan. Wa izal fata, idan dai saurayi lam yarsha bai zai kema aran aibi ba, to asmaluhu ragga duda ne, lam takun ba za su zama illa maraqi arshihi, sai dai su zama sila ta ɗaukaka zati ne, al'arshi ne. Abinda ma dore aka dibi ai idan mutum na babban mutum na Allah, sai aka same shi cikin tuwahi ba irin na ke ci al'adan na ba, to ba su zama alama ta komi gare shi illa ta gudun duniya, mutum na mai taka tsantsan. Kaga tsumma kenan in sun zamanto ka isa ka sa abin da wannan sai ka takaita tsakani tsaka tsaka, to ba su zama komi ba daraja ba. Amma in yadurul adba kaunu qirabihi khalaqan, kaunu qirabil adbi Kasancewar kubin takobi khalaƙan tsoho ma in ya zoro ba shi cutar da al'adu kan wato takobi ka tsau faɗa majin na wuce. Yanzu bindiga kana tsaya mata koda ko kaga rabi katako ta rabi ƙarhi, ba za a sako mai ita ko babu ɗuri, kana na da ita ba ka yadda da ita. To ruwa kan ga takobi abin ga hakan ga mutum ragga duda ba su cutar da ga prof nan. Eh, in ya buɗe baki kaga zaka diba ka samu manyan manyan barafisa da sauransu, same su za su bi na Usman na wata ka gane sauransu, amma da ya buɗe baki kana ganin la'ali din da kai ta. Eh, to akwai haka nan. To shi na ya ce ba abin ga kasancewar ko bai tsoho bai cutar da abin da a ciki, don abin da a ciki shi kan yanzu kana ganin jini. Walal bazi haqaratu ushihi, don Allah shahu ko maiki ƙasƙanta da walakancin gije nai, don ya rurrushe ya rurruge yana cutar sai ba haka in ya hira inda ya ga kowa bai cin mai da sauransu. Kuma in ya to kana ganin yadda yake farauta. Bayan ya faɗi wannan ya ce to kaga wa'azin da ya musu cewa dai walakanta da an kama ya ji ciwon to wallahi. Sannan yau Abu Zaidin ko kyauta bai so, ya bar musu abin su. Summa ma attama bai yi jinkiri ba, anistau qafal mallaha, sai ya nemi tsayawan matuƙin ruwan. Sun ga ce sai ya ki tsayawa nan, sai a tsaya a yi fakin a ji sai da Allah bai tsaya da waɗannan mutane. Wasa'ida sai ya tako mina safinata daga jirgin ya wai wali na nan ruwa hau wasaha, sai ya tahiya ya sai ya take ruwa jida. Abu Zaid bana dai ma kullum minna ana tsakiyar ruwa ya tattaka yayi gaga na halero na ko halero na sha benga kaga ba a benga. Bana dai ma kullum minna, kowane daga cikin mu sai da na sani alama farrada fi zati ga abin da ya sake ya kwaikwayi na zatin mun ga mutumin ya za aika aibanta mutum, ba su ji daɗin aibanta da sun kai mai ba. Wa a gaba kowane daga cikin mu ya runci jafnahu kwarhin ijiyati ala qazati akan kwantsunai, ba a shahi ba an karuhi, kaga an ruhi da datti, zaka dai ya bar mu da kunyan mu. Wata ahadna mun ka nemi muka yi alƙawali ala Allah na hata kira ba mu koma walakanta shahasan jiki mutum zai rasasa ta saboda tsohon burdi bargonai. Wa Allah nazdariya kuma wallahi ba za mu dai walakanta saifan takobi ba, alhali mai makhabu'an yana can ɓoye fi gimdi cikin kobe ne. Matuƙar mutum dai mun gani ba mu walakanta shi. To alhamdulillah. Amin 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 amin.
An kammala.
Eh, lokaci ya amin. To masha.